Abban Sojoji, littafi na 103. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 103. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda jiki na rawa Abu Sufyan ya sauko daga saman gado, ya ɗauko Husana da Jad a hannun shi, Haris kuma ya ɗauko Serish. Cikin mota suka sanya su, sannan Haris ya ja mota suka nufi gidan ya Sayyadi. Wuraren ƙarfe 12 kenan na dare, tun kan ma su karasa ƙofar gidan suka hango Sayyadi a tsaya jikin shi sanye da jallabiya. Ya goya hannayen shi a saman ƙirjin shi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, in har ba na manta ba, Excellency. To yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji Wan nake karanto muku shi. Parking ɗin motar suka yi da sauri, suka ɗauko mishi yaran suka kai mishi. Abun mamaki, suna ƙarasawa inda yake sai gashi sun dawo cikin hayyacinsu. Tun daga nan kowa ya sha jinin jikin shi. Ko da suka sauke su ƙasa, suna ta fama murza idanuwansu suna yin arba da Sayyadi. Jikinsu ne fara kyarma, suka kankame Abu Sufyan suka manne mishi tamkar za su koma jikin shi. Hasken fitilar kwan da ke a ƙofar gidajensu da kuma hasken motar su Abu Sufyan da ke ajiye shi ya taimaka musu wurin ganin junansu da kyau. Kallon kallo aka shiga tsakanin Sayyadi da kuma Abu Sufyan. Maƙiya sun haɗu. Harisun ya ce, "Ka ji tsoron Allah, laifin me Abu ta yi maka da yaranta da har kake son cutar da rayuwarta?" Murmushi kawai Sayyadi ya yana kallon su ya ce, "Na gode sosai da irin kulawar da kuka ba 'ya'yana. Na ga an canza musu kaya, an kuma saya musu takalma. Abu ya yi kyau. Ka ga masu ji da naira ba? Kamar ma mu ba 'ya'yan Malam Shehu ba." A fusace Abu Sufyan ya katse shi da cewa, "Kai malam, ka faɗa mun ta ya aka yi ka auri Abu da cikina? Don bincike ya nuna cewa yaran nan 'ya'yana ne, ba naka ba. Dama na jima ina zargin ka, wallahi, kai ba mutumin kirki ba ne." Shu'umin murmushin nan nashi ya saki tare da cewa, "Oh, kana so ka san yadda aka yi na aure Abu da cikinka?" Har suna haɗa baki shi da Haris wurin cewa, "Eh, muna so mu sani." Dariya Sayyadi ya yi kafin nan ya matso dab da Abu Sufyan suna fuskantar juna ido cikin ido ya ce, "Tabbas 'yan ukun nan ba 'ya'yana ba ne, naka ne, halak malak. Tun lokacin da kuka rabu da Abu ta sanar da ni cewa tana jin tashin zuciya. A nan na gane cewa tana ɗauke da cikinka. Shine na kwantar da cikin ta hanyar yin amfani da sihirina. Babu wanda ya san cewa tana da ciki har ma na aure ta. Sannan na bayyanar da cikin a jikinta don su taso a matsayin 'ya'yana." Katse shi Haris ya yi da cewa, "Me yasa ma kai hakan to?" Sai dai ce, "Bana faɗin dalili, sai dai kawai dai in ba da amsa." Jiki a sanye Abu Sufyan ya kai idanuwan shi kan su Husana da ke manne a jikinsa sun kankame shi. Alamar ma ba sa so ya rabu ya bar su a nan. Tuni ya ji hawaye sun cicciko mishi a idanuwan shi, a ran shi ya ce, "Ashe dai da gaske jini na ne su. Amma me yasa ka aure Abu? Yanzu nake kokonton cewa anya ma dan kana son ta ne ka aure ta?" Sai da ya ce, "Ina fa, nisan ma mace ma bata gabana, namiji kawai, da maza nake mu'amala. Na auri Abu ne dan duk saboda in samu hanyar da zan shiga rayuwarka, kuma na samu." Yayi magana yana nuna su Serish ɗin da ke kankame da jikin shi. Rai a ɓaci Haris ya cakumi wuyar rigar Sayyidi yana cewa, "Wallahi ba za mu ƙyale ka ba, mugu azzalumi, za mu yi ƙarar ka kotu akan yaran nan." Dariya yayi tare da cewa, "Na fi ƙarfin kotu Haris, babu abun da za su iya yi mun. Idan ma ka tafi, idan ka riga da ka fi ƙarfin kotu, ai baka fi ƙarfin Allah ba ko? Eh, za mu kai ƙarar ka wurin shi, kuma insha Allahu Sayyidi ba za ka yi kyakkyawan ƙarshe ba, sai ka yi mummunan mutuwa kamar yadda mahaifinku kaka ya yi." Buge hannuwan shi Haris ya daga cakumar wayar rigar shi da yi, cike da mamaki ya ce, "Oh, ashe ma ka gane ni." Jinjina kai Abu Sufyan ya yi tare da cewa, "Ban gane ka ba, amma tun da ka ambaci cewa kana son shiga rayuwata na gane cewa kai daga family ɗin su kaka kake. Azzaluman mutane mugaye waɗanda suka mayar da zalunci hanyar cin abincinsu, masu tada ƙayar baya a ƙasar mu. A sannu asirin ku zai tono kamar yadda na ubanku ya tono, kuma insha Allahu abba na da kuma yayana Hussein, kai ba ma su kaɗai ba, na yi maka alƙawarin cewa a hannun ɗaya daga cikin jikokin amminmu za ka mutu mummunar mutuwa, kuma a wulaƙance kamar dabba haka za ka yi ta. Idan Allah ya nuna min wannan ranar, ni kuma zan tuna maka waɗannan kalaman da na yi maka a yanzu." Hannu Abu Sufyan ya saka tare da dafa kawunan su sayar shi da ke manne da jikin shi ya ce, "Idan Allah ya sa suka yi tsawancin kwana ba su mutu ba a hannunka, a gabansu za a yi komai."
Fashewa da dariya Sayyadi ya hadda ma dafe cikin shi lokaci guda, kuma ya tamke fuskar shi tamkar bai taɓa yin dariya ba, ya ce, "Kai fa ƙaramin ɗan iska ne mai kwana da wando, har yanzu ma baka san wane ne Sayyadi ba. Labari na kawai kake ji, ko kuma in ce ka ji. Na fi ƙarfin duk wanda kake tunanin zai iya ɗaukar fansa a kaina. Danginku gaba ɗaya babu wanda zai iya ɗaga mun yatsa. Kuma ina so na sanar maka cewa muna nan muna shirin tarwatsa farin cikin zuri'arka duka. Muna nan muna shirya muku maƙarƙashiya. Ba ni kaɗai ba ne, yawa gare mu, kuma muna nan kewaye da ku." Kallon juna Haris da Abu Sufyan suka yi kafin nan suka mayar da idanuwansu akan Sayyadi. "Daga rana irin ta yau ina mai gargaɗinka da cewa kada ka kuskura ka ƙara yunƙurin zuwa ɗaukar yaran nan. Wallahi in har ka ƙara takowa ka zo inda suke, ko kuma ka turo wani naka da niyyar ya taimake su, ko ma wane ne, sai ya mutu. Na sanya katanga tsakaninka da su, za ku iya tafiya." Ya ƙarasa magana tare da nuna musu hanyar inda motarsu take da hannun shi. Hannu Abu Sufyan ya sanya yana ƙoƙarin raba su Sana da jikin shi, kuka suka fashe da shi suna roƙon shi akan kar ya tafi ya bar su a hannun wannan mutumin, ba sa son zama da shi. Wata iriyan tsawa Sayyadi ya daka musu, a gigice suka raba jikinsu da na Abu Sufyan suka shige gida da gudu suna kuka. Ashe Abu tana laɓe a zaurin gidan tana sauraron su. Tun lokacin da Abu Sufyan ya zo da su Sana ta sha kuka kamar ta je ta rungumo shi a jikinta, haka ta dinga ji kamar ma za ta zauce ta yi hauka. Su Sana na shigowa ta haɗa su duka ta wuce da su ɗakinta. A nan suka zauna suna ta sharan ƙwalla. Jiki a sanye Abu Sufyan da Haris suka shige cikin motarsu. Tun daga wannan lokacin ne Abu Sufyan ya bar Najeriya ya koma ƙasar Turkey gaba ɗaya. Bai ƙara leƙo Najeriya ba, ya nesanta kanshi da kowane ne saboda ba zai juri zuwa Najeriya ba. Yayin da 'ya'yan shi suke rayuwar wulaƙanci, bai da ikon taimakon su ko ya sanya a taimake su, sai dai addu'a da yake bin su da ita a kullum da koyaushe. Haka a rayuwarsu sai suka ci gaba da shan wahalar rayuwa a hannun mutumin nan. Wani tashin hankali ma Sayyadi ya fara kwaɗaituwa da su, ya dinga neman su a ɓoye a ɓoye, Abu bata sani ba. Duk inda ta yi kuskuren fita ta bar su cikin gidan, zai zo ya same su. Haka zai kumshe su a ɗaki yana tsoratar da su akan su sha mishi gaban shi. Duk Abu bata ankare ba, sai wata rana da ta taɓa dawowa ta same su suna ta kwarara amai, wani irin abu mai yauƙi-yauƙi yana fitowa a bakin su. Tsare su ta yi da tambaya akan me suke sha ya ɓata musu ciki. In faɗa mata suka yi saboda tsoron kada abbansu ya kashe ta, kamar yadda ya yi musu barazana in suka faɗa mata. Ganin sun ƙi faɗa mata ne yasa ta ɗauko wuƙa a kicin ta nuna su da ita tana cewa, "Ku faɗa mun ko in kashe ku a wurin nan." Gaba ɗaya suka tsorata, sai ce ta buɗe baki ta sanar da ita abin da mahaifinsu ke sanya su suna yi mishi. Saboda tashin hankali nan take ta yanke jiki ta faɗi a some. Kukan da suka fashe da shi ne ya sa makwabciyarsu shigowa gidan don ta ga me ke faruwa. A nan ta samu Abu a sume, ruwa ta ɗebo ta yayyafa mata ta farka. Miƙewa ta yi zaune tare da sanya hannuwa ta dafe saitin zuciyarta tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka ɗauki raina tun kafin baƙin cikin mutumin nan ya kashe ni. Sai ya dai ka cuci rayuwata, ka gama da ni, na shiga uku, wayyo Allah na. Ta sha kuka kamar za ta zauce, da ƙyar maman Sadiq ta lallashe ta. Bayan ta tsagaita da yin kuka take tambayar ta me ya faru. Ba ta ɓoye mata komai ba, ta kwashe ta sanar mata. A lokacin maman Sadiq har hawaye sai da ta zubar musu saboda tsabar tausayin yaran. Ranar yini suka yi suna jimamin abin da ya faru a tare, kuma suka duba yaran don ma su tabbatar in ma bai lalata su ba duka. Duk da su sun tambaye su ko ya yi musu wani abu a wurin, sun ce a'a. Bayan tafiyar maman Sadiq ta koma gida, mijinta ta samu ta yi mishi magana akan yayi ma Sayyadi magana akan abun da yake aikatawa, saboda abun yayi yawa, yana cutar da rayuwar yaran, nan gaba zai iya lalata musu rayuwarsu gaba ɗaya har ma yayi silar rasa ransu. Jinjina kai malam yayi tare da cewa, ta ya zan tunkari mutumin nan? Me zan iya yi mishi? Mutumin da kana ja mishi aya yana fassara ta, ta ya zai fahimci cewa ba daidai yake aikatawa ba bayan ya sani kuma yake taka sani? Tabbas na tausaya ma rayuwarsu, amma babu ta yadda zan iya taimakon rayuwarsu sai dai na bi su da addu'a kawai. Allah shi ne zai yi maganin shi. Shi kanshi abban Sadiq sai da ya zubar musu da ƙwalla, ya tausaya ma rayuwar yaran, tabbas suna cikin musiba. Bari in taƙaice muku labarin Sayyadi shine ya sanadiyar taɓin hankalin Husana. A tsakiyar dare suna bacci ya ɗauke ta ba tare da sanin kowa ba, ya kai ta gidan wani babban ɗan siyasa kamar yadda suka tsara da shi akan cewa zai kai mishi ita ya yi amfani da ita don cin nasarar zaɓen shi. San ma bata san ya ɗauko ta ba, sai dai kawai dai ta ganta a saman gadon mutumin. Fasa ihu ta yi da sauri ta duro daga saman gado tana ƙanƙame jikinta. Mutumin nan babu kunya babu tsoron Allah ya shiga tuɓe kayan jikin shi a gabanta.
A tsorace ta ce mishi fitsari take ji, ya nuna mata hanyar toilet, ta je ta yi fitsarin yana jiranta akan ta je ta yi. Jiki na rawa ta shiga toilet ɗin, ta rufo ƙofa, kunna famfo ta yi don ma kar ya ji ƙarar buɗe abun da za ta yi. Zagaye ta shiga yi a cikin toilet ɗin tana neman abun da za ta fasa window ɗin kewayen. A nan ƙasa ta samu wasu ƙarafuna masu ɗan tsayi kamar ma an taɓa yin gyaran wani abu a toilet ɗin aka aje su. Hannu ta saka ta ɗauko, jiki na rawa ta haye saman toilet seat ɗin da ke a rufe, ta faffasa window ɗin da sauri da sauri. Duk mutumin nan bai jiyo ba, sai da ma ta fasa glass ɗin da ya tarwatse sannan ta biyo ta window ɗin. Haka ta bi ta shishiga, duk ba ta yi ma tunanin cewa ma bayan yana da tsayi ba. Kawai dai ta afka gaba ɗaya ta bugi fulo ɗin da ta ƙarfi, kanta ya fashe, hancinta, bakinta duk suka bi suka bugu, ga sauran ƙananuwan glass da suka yayyanke ta. Gabaki ɗaya ta yi rauni mai yawa. Gigitacciyar ƙara ta saki saboda azabar da ta sha, amma hakan bai hana yunƙurawa ya miƙe da gudun gaske. Ta yunƙura ta nufi hanyar fita daga gidan. Mai gadin gidan na sallar dare ta samu ta ma fice da gudu ta ƙaramar ƙofa tana kuka ta miƙe hanya. Gashi kuma tsakiyar dare ne. A can kuwa tsakiyar dare umman su na bacci ta jiyo muryar Jihad tana cewa, "Umma, ki tashi, Husana bata gida fa, ban ganta ba. Har kewaye na duba amma babu ita, ban san ma ina ta je ba." Hankali tashi Abu ta farka a lokacin, ita ma sai ta tashi. Gaba ɗaya suka shiga neman ta, duk Sayyadi na ɗakin shi yana jiyo hayaniyar su. Bai tanka musu ba, da suka duba ko ina ba su ganta ba. A nan fa hankalinsa ya ƙara tashi, fitowa suka yi suna bi gidaje gidaje suna tambaya, wasu ma amsa musu da bata nan suke yi. Wasu kuma gidajen ma babu mai zuwa balle ma ya ba su amsa. Kai tsaye suka miƙe hanya suna duddubawa ko wani mummunan abu ne faru da ita. Lokacin da suka hau bakin titi suna tafiya, a daidai time ɗin Husanan ta shigo kan hanyar da gudu tana kuka, hannuwanta dafe da kanta da ke ta zubar da jini, tana ambaton "Umma, umma, umma." Duk da girma da wayo hakan bai hana ta kiran sunan mahaifiyarsu ba. A gigice suka kai idanuwansu wurinta, da gudun gaske suka tunkare ta. Abu na ƙoƙarin dakatar da ita akan ta kauce daga saman titi, amma san ma bata a cikin hayyacinta. Wata mota ce ta buge ta da ƙarfin gaske, gaba ɗaya ta kife ƙasa. Mai motar na buge ta ya ja mota da gudu ya bar wurin, alamar cewa da gangan ya buge ta. Ashe ɗan siyasan nan ne ya biyo ta. Bayan ya jima yana jiranta ta fito daga toilet bata fito ba, kawai ya afka ciki. A nan ya samu mata fasa glass da ta gudu. Yana huci ya fita mayar da kayan shi, ya bi bayan ta cikin motar shi don ma kar ta tona mishi asiri. Ya sa ya yi mata haka don ta mutu. Zubewa suka yi gabanta suna ta kuka suna faman jijjiga ta. A ƙarshe Abu ta sanya hannuwa ta ɗauke ta. A kafaɗa ta sanya ta da sauri suka saboda babu abun hawa. Gashi sai bleeding take yi. Suna cikin tafiyan nan sai ga mijin maman Sadiq cikin nafe. Ashe tun lokacin da suka je gidan neman Husana bayan tafiyar su ya gaza samun natsuwa, shine ya biyo bayan su. Nafe din ma ba tashi bace, aro ta yayi saboda mashin ɗin shi babu mai. A daidai inda suke ya tsayar da abun hawan nashi. Tun da ya ga halin da Husanan ke ciki bai tsaya tambayar ba'asi ba, ya ce su shiga ciki. A daren ranar suka kai ta asibiti, likitoci suka shiga duba ta. Tun nan aka sanar da su cewa sai an yi mata aiki, ana buƙatar kuɗi miliyan 1.5. Nan fa hankalinsu ya tashi saboda ko sisi ba sa da ita. Har washe garin ranar ana kan abu guda ɗaya, in dai aka samu aka fara treating raunukan da ke jikinta, aikin dai ya gagara. Sun jima asibiti nan aka fara neman taimako kuɗin da za a yi mata aiki, amma ba a samu ba. Sayyadi ko leko asibitin bai yi ba, bayan shi ne masilar komai don uban shi. Sanadiyar haukacewar mahaifiyarsu kuwa lokacin ana neman yadda ma za a harhaɗa kuɗin aikin Husana, duk wani abu mai ɗan amfani ta sa an siyar, dama ba wasu abun kirki suka rage mata ba, don duk ta siyar da kayayyakin wurin kula da yaranta. Musamman ma Serish. A lokacin Abu duk ta gama fita hayyacinta, ta koɗe, ta rame, ta jeme, ta lalace. Duk da dai kyawun nan na nan, amma in ka ganta zaka iya tunanin ta girmi shekarunta saboda wahalar rayuwa. Ta yanke shawarar zuwa gida ta duba ta ga ina idan Sayyadi yana nan. Jin shiru bai neme su ba. Ko labarin kwanciyar Husana asibiti ma bai je mishi ba ne oho. Tana sa kafar ta tsakiyar gidan nan fa ta dinga jin wannan gurnanin abun da suke mara daɗin ji. Ranta ya mugun ɓaci, kicin ta nufa ta ɗauko tukunya ta zuba ruwa a famfo kusan rabin tukunyar mai faɗi.
Bayan ta ɗaura ruwan, sai da ma ta jira ruwan ya tafarfasa sosai yana huci sannan ta sauke shi. Tsumma ta ɗauko ta riƙo tukunyar da shi ta nufi ɗakin nashi. Cikin sa'a sun bar ƙofar a buɗe, dama da yawan lokuta ba sa rufe ƙofar, tura ƙofar kawai suke. Faɗawa cikin ɗakin Abu ta yi. Mutum shida ta samu kamar wasu mayu manne da juna, ai kuwa tana ƙarasawa wurin gado ta ɗaga tukunyar gaba ɗaya ta maka musu ruwan zafin a jikinsu. Wa iyazu billah, a gigice suka rabe junansu, wata iriyar gigitacciyar ƙara suka shiga saki ta azabar raɗaɗin tafasasshen ruwan zafi nan da Abu ta watsa musu. Ihu suka dinga yi suna birgima, fatar jikinsu duk ta bi ta fara lalacewa. Duk a tunaninta har da Sayyadi a cikinsu, ashe yana cikin toilet. Razananniyan ƙaran da ya jiyo daga cikin toilet ɗin ne ya sa shi fitowa daga cikin toilet ɗin da wuri. Waro ido waje Sayyadi ya yi tare da aza hannuwan shi akai yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu, ba kya da hankali ne? Kin san ko me kika aikata? Idanuwanta jajur ta kalle shi rai a matuƙar ɓace ta ce, na sani, kuma ina cikin hayyacina. Wallahi na so a ce har da kai a cikin su na haɗa na ƙona. Uban kowa ya huta da wannan masifar. Bai bari ta karasa maganar ba ya kife mata mari zazzafan gaskiya sai da ma gefen bakin ta ya fashe. Ɗagowa ta yi da idanuwanta da ke zubar da hawaye da zafi-zafi ta ce, ban ji zafin marin da kai mun ba. Ban ji zafi ba ko kaɗan. A da ina jin shakkar ka, amma yanzu bana jin tsoron ka a cikin zuciyata. Wallahi sai na tona muku asiri, duniya ta san me kuke aikatawa. Daga nan in na fita gidan rediyo zan je in yaɗa duk wani mugun abun da kuke aikatawa, ba zan taɓa ƙyale ka ba. Wallahi yanzu kan sai na faɗa. Wani irin huci ya shiga yi, zufa na gangarowa daga jikin shi sai tsuma yake. Hannu ya kai tare da shaƙo wuyan ta ya buga ta a jikin wardrobe ɗin ɗakin. Sannan ya soma magana da wata iriyar murya mara daɗin ji ya ce, ke da ƙiƙiya ce, har yanzu baki san ciwon kanki ba. Kina tunanin cewa zan bari ma ki tona min asiri ne ke? Kafin na juya miki tunaninki, ina so na sanar da ke cewa Husana, Jihad da Sirij ba 'ya'yana ba ne. Da cikin Abu Sufyan na aure ki, kuma ni ne na kashe mahaifinki Baba Buzu saboda yana ƙoƙarin hana ni aurenki. Wasu irin hawaye ne masu zafin gaske suka shiga suka fara gangarowa akan fuskarta. Tsabar baƙin ciki da takaici ya sa ta kasa magana saboda wani irin ƙululun baƙin ciki da ya tokare mata maƙogoronta. ‘'Ya'yan nan naki ma ba zan bar su ba, ɗaya bayan ɗaya sai na kashe su baki ɗaya. Yana faɗin hakan ya saki wuyanta da gudun gaske. Abu ta fito daga cikin ɗakin nashi tana kuka. A ƙofar gidan ta tsaya tana faman ambaton sunan Baba Buzu tana cewa, babana ka kashe, ka kashe mu, ka raba ni da ka raba shi da ransa, ka raba ni da shi, ka raba ni da babana, ka kashe min babana. Haka ta rinƙa faɗi. Ka kashe min babana ko kuma ma za ka raba ni da ‘ya'yana, kuma ma ka kashe su su ma ko? Haka ta dinga sambatu ita kaɗai, babu ma abun da ba ta faɗi. Tun daga wannan lokaci Abu ta haukace ta miƙi hanya tana ta faman sambatu. Wannan shine silar rabuwarsu da mahaifiyarsu. Ba su ƙara sanin inda take ba, ba su san wani hali take ciki ba. Abin da kuma ya yi silar komawarsu Katsina labarin ne neman da mahaifinsu yake yi musu don ya kashe su kamar yadda ya faɗa musu, kamar yadda ya faɗa ma Abu. Ya isar ma maman Sadiq. Saƙon ya isar masu maman Sadiq, ko aikin ma ba a yi ba, ba ma Husana ba, amma ta miƙe sai dai babu hankali ko kaɗan. Da taimakon mijin maman Sadiq ya sanya su a mota tare da damƙa ma direban amanarsu. Bayan ya sa an yi ma Husana alluran bacci, ya ba ma Sarish adres ɗin gidan tsohuwan nan wadda ta kasance kishiyar mahaifiyar shi ce, a nan suke zaune tare. Tsohuwa mai kirki, ko da ya yi mata bayanin halin da yaran suke ciki ta tausaya musu sosai, ta kuma ce za ta riƙe su da tsakaninta da Allah da amana. Shi ma kuma ya yi alkawarin zai dinga tura da abun da Allah ya hore masa. Da daddare suka isa unguwar ba tare da sanin kowa ba, sai da aka taimaka musu kafin aka samu suka shiga da Husana gidan. A ɗaki aka rufe ta saboda hauka da take yi na bugun mutane da jefe-jefe, tsaf za ta iya kashe mutum a halin da take ciki. Wannan shine silar komawarsu gidan tsohuwan nan. Ta yi musu halarci a rayuwa, ta dinga nema musu tallafi don a maida Husana asibiti a yi mata aiki. Haka Serish ma ba ta zauna ba, har wankau suke yi su yi guga ita da Jihad suna tara kuɗi da za a kai Husana aiki. Kafin tsautsayi ya ritsa da Jihad. Akwai wani lokaci da suka je gidan wani ɗan majalisa jin labarin cewa yana taimaka ma marasa lafiya waɗanda ake buƙatar kuɗin da za a yi musu aiki.
Tsohuwa da Sirish suka je gidan mutumin, yayin da suka bar Jihad a gida tana aikin wanki. Tana cikin yin wankin nan ta dinga jin kukan Husana gwanin ban tausayi, tana cewa dan Allah su buɗe mata ƙofa su taimaki rayuwarta, mutuwa za ta yi, tana son ganin 'yan uwanta. Me yasa kullum suke kumshe ta a ɗaki su kulle? Zafi suke so ya kashe ta? Ita fa tana da hankalinta, ba mahaukaciya ce ita ba. Tana da hankalinta, tana da hankalinta, tana kuka take faɗin haka. Natsuwa Jihad ta yi tana ta sauraron ta, yanayin yadda Husanan ke kalamanta yasa ta yi tunanin cewa ko dai ta samu lafiya ne. Tun tana tsoron buɗe mata ƙofar har ma dai tausayin ta ya kama ta sosai, sai da ma da sauri ta je ta buɗe mata ƙofar. Kamar jira take a buɗe ƙofar, da ƙarfi ta damƙi wuyan Jihad da hannunta ta janyo ta cikin ɗaki. Tana cewa, dama ke ce kika sace ni ko? Kika rufe ni a cikin ɗakin nan kina cutar da ni. Yau Allah ya kama ki, wallahi sai na rama, sai na rama ni ma. Duk yadda Jihad ta so ta ƙwaci kanta a hannun Husana, abun ya citara saboda wani irin mahaukacin ƙarfi ne ke gare ta. Buga kan Jihad ta shiga yi a jikin bango, Jihad tana fasa ihu saboda azabar da take ji. Nan take jini kuma ya shiga bulbulowa daga goshin kanta. Kuma ma hakan bai sa Husanan ta dinga jin tausayinta ba, ta daina bugunta, ina bugunta kawai take, har ma sai da mata gaja ta daina motsi sannan ta sake ta. A daidai lokacin tsohuwa da Siri suka dawo cikin gida lokacin da aka sake, ai da gudu suka faɗo ɗakin da Husana take ganin shi. Husana take ganin shi ɗakin a buɗe, nan suka samu Jihad ɗin wanwar ƙasa jini na zuba. Ita ma Husana tana baje ƙasa sai faman mirgina take yi, tana numfashinta na fita sama-sama, tana ta maganganu. Wannan shi ne silar da aka kwantar da Husana da Jihad a asibiti, har aka yi ma Jihad ɗin ƙarin jini, ita za a yi mata aiki. Inda Allah ya taimake su, asibitin suna da wata ƙungiya wadda manyan masu kuɗi ne ke tallafa marasa lafiya da za a yi ma aiki da wani irin percentage, ba wai duka ba. Sun samu kuɗin, amma akwai cikon da za su yi 900,000 likitoci suka buƙata a wurinsu bayan an yi duk abin da ya kamata daga cikin wannan asusun tallafi wanda a masu kuɗi, ko kuma in ce wanda suka ga dama suka ajiye shi a wannan asibiti domin tallafawa masu marasa lafiya, musamman ma waɗanda ɓangaren da za a yi musu aiki ne wanda ya kama ire-iren nata. Wanda dai in an ce aiki dai ana nufin kamar wani wuri ya ruɓe, ko wani sassa na jikinka ya karye kuma ba ku da ƙarfi, ko wani ciwo wanda yake jikinku wanda sai an feɗe mutum, ko sai an yi abubuwa dai da ya kamata da ire-iren waɗannan. To su ba wai za su yi duka ba ne, daga cikin wani kaso daga cikin abun da za a kashe za su ɗauki nauyin shi. Serish ta sha wahala sosai wurin neman cikon wannan kuɗi. Duk inda ta je neman taimako sai an nemi a ba ta ba da kanta. Lokacin ta ɗan fara girma sannan a bata kuɗi. A nan ne ma wata mata da ke jinyar wata a waɗin da aka kwantar da su Husana take ba ma Serish ɗin labarin Hajjaju da ke ɗaukar 'yan aiki, tana samo musu aikatau suna yi kuma suna samun alkhairi da yawa. Domin ita Hajjaju ba wai ƙananan mutane take kai ma 'yan aiki ba. A'a, tana kai 'yan aiki ne inda ake biyan kuɗi mai yawa, sannan kuma tana da abun da ita ma take samu daga cikin abun da ake biya. Saboda gidajen manya-manyan masu kuɗi take samo musu aiki. Matar ta ce in ta ci sa'a ma a ranar da ta fara zuwa aiki sai ta ce ma masu gida su ba ta kuɗin aikinta na shekara ko biyu ne. In ma aka dace za su ba ta kuɗin. Bayan matar ta ba ta adres ɗin gidan, tun daga ranar sai kullum sai ta je ƙofar gidan Hajjaju neman ta har Allah ya sa ta samu ganinta. A taƙaice tarihin su Serish, Husana da Jad kenan. Duk da ba komai ne aka fayyace ba, amma mutum zai gane in dai har ya natsu ya saurara zai fahimci inda aka dosa a cikin wannan tarihin nasu takaitacce. Jikin kowa a wurin ya yi sanyi, masu raunin zuciya a cikinsu tuntuni suka soma zubar da hawaye, hatta Jihad da ke da taurin kai sai da ma ta ma ya matse ƙwalla. Abu Sufyan ko tuni ya fashe musu da kuka, haka goggon Katsina kamar ma ƙaramar yarinya haka ta dinga kuka tana faɗin, Allah ka tsine ma Sayyadi da duk zuri'ar shi, Allah ya wulaƙanta rayuwar shi kamar yadda ya wulaƙanta rayuwar ƴaƴan Abu Sufyan ɗina, ya cuci Abu Sufyan ɗina, ya lalata musu rayuwa, ya ha'ince ni, ya cutar da rayuwar mu. Hatta abban su sanda ya matse ƙwalla, shi da Abbas da su Fawan, kowa ya harzuƙa ransu ya yi mugun ɓaci, tsananin tausayin su Jihad da Husana da Serish ne ya kama su. Marshal Umar kuwa sun nada kanshi ƙasa yayi, idanuwan shi sun yi jajir, jikin shi sai ma yake yi, zuciyar shi har wani tafarfasa take saboda tsabar ɓacin rai.
Sirish ko lokacin da Jihad ɗin ta kammala ba da labarin ta sa kuka ita da Husana. Nan take ta miƙe daga jikin SGR, hankali a matuƙar tashi take kallon su yayin da zuciyarta ke bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Kowa zuba mata ido yana kallon ta ganin yadda jikinta ke rawa tana kallon su Husana da Jihad. Muryarta na rawa ta ambaci sunan Husana. Jihad ku ne? Tana faɗin hakan ta yanke jiki ta faɗi a sume. Da sauri-sauri Abu Sufyan da Hajiya Azima suka yo kanta. Sam SGR ba zai iya jurewa ba, yunkurawa ya yi a zafafe ya juya tare da nufar upstairs ya koma bedroom ɗin shi. A gaban mirror ya tsaya yana kallon fuskar shi wadda take ɗaure tamau, gaba ɗaya jikin shi sai kyarma yake saboda tsabar ɓacin ran da yake ciki. Wata irin zufa ce ta shiga gangaro mishi daga gefe da gefen fuskar shi. Tabbas idanuwan shi, idon Sayyadi, haƙiƙa ba za ya taɓa barin shi da numfashi ba. To, duka duka dai a nan wurin zamu dakata. Anti Zulai, wannan labarin fa akwai matsala. To shi wannan Sayyadi ɗin da kakan shi ko baban shi, malam kaka ne ko Jauro kaka ne ko waye ne ma? To me yake faruwa? To kuma me yasa shi ya zama matsayaci? Ko da shike ai arziki nufin Allah ne. Kai in ka zama azzalumi ko duka duniya za ta tura ma ba za ta amfane ka ba. Kullum a harkan banza za su ƙare. Ko akan menene? To su kawai aikin su kenan irin wannan? Oh, babbar magana. Abu fa ya girma fa. Ni dai ban sani ba. Amma abin da na sani shine wannan labarin da kuke kallo duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ba kwa liking, ba kwa subscribing. Domin bana ganin subscribing suna joining, sannan kuma bana kallon alaman comments ɗinku. A comment section bana ganin ruwansu. A yanzu dai ina son kalla a wannan littafi na 103 in kalli mi kowa ya faɗi albarkacin bakin shi game da labarin nan. A nan gurin kuma littafi na biyu ya kai ƙarshe. Yanzu za mu tafi littafi na uku a cikin Abban Sojoji. Wannan shine ake kira a ƙarshen ƙarshen tika-tika tikko. Kun dai ji yadda aka yi rayuwar yaron ya zama. Ku duba ɓangaren sihiri, babu abin da ba zai iya faruwa ba, musamman ma abun da aka daɗe ana bibiya. To amma har yanzu fa ba mu san menene dalilin wannan mutumi na sanya shiga rayuwarsu ba. Duk da mun sani, amma ba mu sani ba. To ko kuma mu ce ba mu san menene nasararsa na in ya shigo rayuwarsu ba. Duk da sun ce tarwatsawa, sannan kuma ya ce yana son ya amfani da shi wannan ɗin. To me yake so? Ko shi ma na so ya sa shi a ɓangaren da suke ɗin ne? Ko akwai wata arziki da yake jikin shi wanda in ya je yayi abun da shi zai samu? Ba mu sani ba fa. Wannan duk dai ku je a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Excellency, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.